Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce a yannan ranar da su Dawud suka ci amarcinsu ko harabar gidan bai leƙa ba. Ita ma ranar kasa komai ta yi, kawai tana manna a jikinsa. Sallah ce kawai ke ta da su, kunnuwanta har sun riƙe kalmar "I love you" ɗinsa, saboda ko motsawa ta yi sai ya ce, "Sannu sweetheart, I love you." Da daddare ma tare suka yi wanka, ya saka mata kayan bacci masu kama da babu. Suka kwanta suka yi bacci mai daɗi cike da kwanciyar hankali. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Washe gari sosai ta ji sauƙi, a tare suka yi breakfast gaba ɗayansu da su da Sufiyan a dining, suka yi mata sannu, ta amsa cikin basarwa don kar su fahimci abin da ya dame ta. Bai ci wani abincin kirki ba, ya lalace gurin bata, yana riƙe da hannunta. Su Jazz ko a jikinsu. Farin ciki ma hakan ke saka su, ganin abokinsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Dama su ba su san kunya ko takurawa ba, free suke rayuwarsu tun asali, ba su da wani nuku-nuku. Suna gamawa suka shirya har da ita suka fita, suka je inda ake musu aiki ta gani. Suna isa asibiti suka tarar da ana saka signboard na sunan asibitin wanda aka yo musu daga Cyprus. Mamaki ya sa ta buɗe baki ganin sunan asibitin, ta juyo ta kalle shi da idanuwanta da suka cicciko da ƙwalla. Jawo ta yayi jikinsa yana cewa, "Nur, kin wuce komai a rayuwar Dawud As-Siddiq, ba zan miki ƙarya ba Laila, ke ce hasken Dawud, ke ce Nur ɗina." Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa tare da cewa, "Na gode." Tana sake kallon sunan asibitin yadda aka rubuta shi a cikin glass da wani irin classy unique ado. Nur DS Specialist Hospital. Ma'ana Nur Dawud Siddiq Specialist Hospital. Kallon Jazz da Sufyan ta yi cikin murmushi ta ce, "Thank you, doctors." Da daddare ma tare suka yi dinner a ɓangaren su, sannan daga baya su Jazz suka fice. Su ma wanka suka yi suka kwanta, yana shafa bayanta har suka yi bacci. A hankali lokaci ya ɗan ja musu, cikin watanni 5 aka kammala komai na asibitin, aka yi gagarumin fatin buɗewa. Abin da ya fi bawa Nur mamaki da tsoro ganin Dad da Tahir sun zo. Da farko tashi hankalinta ya yi, sai daga baya da Dad ya kwantar mata da hankali tare da nuna goyon bayansa 100% ga al'amarin. Tahir kuwa kasa haɗa ido ta yi da shi. Ya yi ta ƙoƙarin janta da hira har ta ɗan sake da shi. Nan yake faɗa mata shi ma insha Allah aure zai yi kwanan nan. Bayan komai ya lafa, asibiti ya karɓi sosai. Dan nan take ta yi suna da fice, manyan masu dollars ne kawai ke iya zuwa nan. Saboda yawanci ma doctors ɗin asibitin Turawa ne. Tuni kai ya fara ɗaukar zafi da aiki. A gajiye ya dawo gida saboda tiyata biyu ya yi a yau. Babu abin da yake so kamar ya ji shi a jikin Nur ɗinsa. Har mamakin kansa yake yi a yanzu yadda baya gajiya da kasancewa da ita. Fitowar ta wanka kenan ya shigo, ta kalle shi ta ga yadda yake a gajiye, ta matso gabansa ta ce, "Welcome." Jawo ta jikinsa yayi yana ƙare mata kallo, ya ga yadda take wani cika, ya lumshe ido tare da sakinta. Nan ya yi shirin shiga wanka, ai kuwa ba zato ta ji ya ɗauke ta sai cikin toilet, dole suka yi wani wankan tare. Suna fitowa ya ringa shinshinarta yana shafarta. Komai ba su shafa ba ya ɗauke ta suka haye gado yana kissing ɗinta saboda sosai yake jinta cikin ransa. Sai da komai ya lafa ya kalli fuskarta ya ga yadda take lumshe ido za ta yi bacci, ya shafo jikinta ya ga ta sake lumshe su tare da sauke numfashi. Nan ta sake shige masa. Sake lulawa suka yi duniyarsu ta amare, nan suka ci karansu ba babbaka. Bayan komai ya lafa sun kimtsa, nan ya ƙara ƙura mata ido ya ga yadda ta yi haske sosai. Murmushi ya yi cikin farin cikin canzawar da ta yi yanzu. Tana yawan buƙatarsa a kwanakin nan, shi ya sa shi ma ya lalace mata. Dama tausaya mata yake yi yadda kar ya takura ta da yawa. Amma yanzu kwana suke suna soyewa. Tuni ya ƙara canjawa, ya ƙara wani irin haske, ya aje wata kyakkyawar kasumba da ta ƙara wa fuskarsa kyau. Tuni ya koma Dr. Dawud ɗinsa. Tunda ya tashi yake fama da ita ta tashi ta yi wanka ta yi breakfast, amma ta kasa, bacci take yi sosai, ya ma rasa ya zai yi mata.
Kwanakin nan 2 kullum bacci take yi kamar wadda aka yi wa allura. Da ƙyar ya iya lallaɓa ta yayo mata wanka. Dole daga shi sai ita suke breakfast ba da su Jazz ba, saboda ko zama ba ta son ta yi sai dai a jikinsa. A ɓangaren Sami kuwa, kallon Abba ta yi bayan ya gama waya da Dr. Akil, wanda ya sani da jimawa a Port Harcourt yake, ya ce masa next week insha Allah za mu je Port Harcourt ganin wannan likitan akan Aliya, saboda ni na rasa gane wannan al'amarin. Kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, don haka ku shirya, dukkaninmu za mu tafi tare, saboda sai ya gama duba ta za mu dawo. Ammi ta ce Allah ya sa a dace. Ɗakin Siyama ta fara leƙawa, ta ganta a kwance kamar koyaushe, ta yi shiru cikin tunani. Ɗakin Aliya ta wuce, ta tarar da Bilal na bata magani. Kallon su ta yi cike da karyewar zuciya, saboda ta san ko Bilal na cikin mummunan hali, daurewa kawai yake yi saboda ganin halin da Aliya ke ciki. Juyawa ta yi a hankali ta fice tana mayar da ƙwallarta. Mum kuwa duk inda tashin hankali yake tana ciki. Duk inda ake saka ran ganin Dawud an nema babu labarinsa. Ta yi kuka har ta daina, ta tattara ma ta koma Malaysia. Tana sauka kai tsaye old age home ɗin da mom ɗinta da ammin dad ɗinta ta nufa. Tana ganin su ta saki wani irin kuka tare da zubewa a gabansu. Kuka take sosai wanda ya ɗaga hankalinsu. Da ƙyar ta faɗa musu abin da ke faruwa. Kai tsaye mom ɗinta ta ture ta daga jikinta ta ce idan bata nemo mata Dawud duk inda yake ba har abada kar ta sake zuwa gurinta. Ammi ma ta ji zafin abin sosai, ta ce wa mom ɗin ta koma ta nemi dad ya faɗa mata inda Dawud yake, saboda ya zo kwanakin baya ya duba su, ya faɗa mata za shi Port Harcourt gurin buɗe asibitin Dawud. Cike da farin ciki ta rungume Ammi tana godiya, sannan ta ce, "Ammi, please ki taya ni bawa mom haƙuri. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na aikata." Gyaɗa mata kai Ammi ta yi tare da sake yi mata nasiha, sannan ta wuce. Da ƙyar ta yi sati 2 a garin. Tana zuwa gurin sa Ammi har sai da mom ɗinta ta sauko, sannan ta tattaro ta dawo don zuwa Port Harcourt. Duk da dai ta yi kuka na rashin samun lambar da za ta samu da ta roƙe shi gafara akan wallahi ba za ta iya rayuwa babu su ba. A ranar da ta ɗaga zuwa Port Harcourt sai da ta yi searching duk wani sunayen manyan asibiti ta intanet, tana ganin sunan Nur DS Specialist Hospital ta san insha Allah shi ne na Dawud ɗinta, saboda sunan Nur ɗinsa da ya saka. A ranar su masu Abba da Sami suka taso zuwa Port Harcourt saboda washe gari ne appointment ɗinsu da Dr. Akil. Suna sauka kai tsaye masauki suka nufa saboda sai washe gari za su je asibitin. Dama Aliyar a matsa take da a kaita ta kwanta, jiri da wani irin rashin sukunin zuciya take ji sosai. Don haka suna isa Nana ta taimaka mata ta yi sallah a zaune, ta kwanta aka rufe ta da bargo, ko abinci bata iya ci ba. Suna ganin ta samu bacci suka barta don yana da wuya ta samu bacci. Mom daga airport drop ta ɗauka zuwa asibitin. Kai tsaye suna isa bata sallama mai taxi ɗin ba, ta ce ya jira ta tukunna ta nufi cikin asibitin. Tana kallo da mamakin millions of nairas ɗin da ya kashe a gurin ginawa, saboda asibitin ya yi kyau kamar a Germany. Reception ta tsaya tare da kallon receptionist ɗin da ke gurin sanye da wani blue kaya da sunan asibitin a jiki, ta ce, "Excuse me." Mutumin ya kalle ta ya ce, "Yes." Ta ce, "Dan Allah ina son ganin Dr. Dawud As-Siddiq." Kallonta ya yi ya ga kamar akwai kama ita da Dr. Dawud, amma sai ya ce, "Kina da appointment ne?" Cikin takaici mum ta katse shi da cewa, "Ni mahaifiyarsa ce, kawai ka faɗa min ina zan gan shi kafin na saba maka." Cikin rawar jiki da sauri ya ce, "Sorry ma, rashin sani ne. Dr. Dawud yanzu nan ya fice shi da Dr. Jazz, ko minti 30 ba su yi ba." Dafe goshi mum ta yi cikin takaici da matsuwar son ganinsa, ji take kamar za ta zare saboda son ganinsa. Kasa haƙuri ta yi ta kalle shi ta ce, "Yaushe kake tunanin dawowarsa?" Ya ce, "Ban sani ba, yana da wuya ya dawo idan ya fita irin wannan time ɗin, sai dai idan akwai emergency." Ta ce, "Ba na address ɗin shi, ina son ganinsa yanzu." Kallonta ya ce, "Sorry ma, ba zan iya baki address ɗinsa ba saboda ban ma san address ɗin gidansa ba." Zaro waya mum ɗin ta yi ta nemo hotonta inda take da Dawud da Tahir ta nuna masa cikin zafi ta ce, "Kalli, idan ma baki yarda ba yanzu kin gani. Zaki ban address ɗin ne ko kuwa sai na saka an cire uniform ɗin jikinki?" Da sauri ta girgiza mata kai tare da rubuta mata address ɗin ta miƙa mata ta ce, "Have a good day ma." Ko kallon ta mum bata yi ba ta karɓe takardar ta wuce tana duba takardar. Miƙa wa mai taxi ɗin ta yi bayan ta shiga. Yana dubawa ya gane unguwar da street ɗin, ya tayar da mota suka tafi.
Basu wani sha wahala sosai ba gurin gano gidan. Nan ta fito, ya fito mata da ƙaramar jakarta, ta buɗe jakarta ta bashi kuɗi masu yawa ya wuce. Ta kalli makeken gate ɗin gidan tare da kallon shirgegen mai gadin da ke zaune. Kallo ɗaya ya yi mata ya ga tsananin kamarta da doctor. Da sauri ya taso yana mata sannu da zuwa. Mota biyu ta gani a harabar gidan. Nan ta kalli flat huɗu da ke jere, komai nasu iri ɗaya. Kowanne da sunan mai flat ɗin a ƙofa. Na farko ne ta ga sunan Maska a jiki, sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Na biyun ne ta ga sunan Dawud, ko ba a faɗa ba ta san sauran biyun na Jazz ne da kuma Sufyan. Ta karasa jikin na Dawud, bata tsaya komai ba ta yi knocking. Gabanta na faɗuwa saboda ta san dole Dawud ma baya son ganinta yanzu, tunda har ya zo ya buɗe sabuwar rayuwa a nan ba tare da ya taɓa neman ta ko sau ɗaya ba. Kwance take a falon tana bacci sosai, abincin rana ma da ƙyar da lallaɓawa ya bata, fruit kawai ta sha ya sake fita ya barta a nan bacci ya sake ɗaukar ta. Cikin bacci ta ji kamar ana knocking, ta motsa da ƙyar tare da tashi zaune, tana duba agogo ta ga la'asar ta wuce. Ta miƙe tsaye tana saka room slippers ɗinta. Ta nufi ƙofar tana lumshe ido saboda baccin bai ishe ta ba. Katsewa hammarta ta yi, wasu yawu suka sarƙe ta, ta yi baya da sauri, tana tari sosai, jikinta na rawa. Mom ma kasa gasgata idanuwanta ta yi, ta shigo ciki tare da murza idanuwanta da ƙarfi tana cewa, "Na shiga uku, na fara mugun gani, gaskiya babu alkhairi a tafiyar nan tawa." Tari take yi sosai kamar za ta fita hayyacinta, ta zube a ƙasa, nan take idanuwanta suka canja, ga tashin hankali, ga kuma tarinta ya ki tsayawa, kamar daga sama ya diro gidan. Dan dama tunda ya koma asibiti Nurat ta ce mom ɗinsa ta zo ta ba ta address ɗinsa. Nan ya juya a rikice saboda baya jin zai ɗaukar wa mom wata masifar a yanzu ko ba komai. Baya so kowa ya san inda suke har sai sun zo da kansu. Ganin halin da take ciki ya sa shi ƙarasowa da sauri, ya ɗauko ruwa mai sanyi kaɗan ya buɗe tare da ɗago ta jikinsa ya bata, yana mata sannu, ji yake kamar ya ciro tarin ya kashe. Sai da ta sha sosai tarin ya lafa. Numfashinta ya fara dawowa daidai. Yana shafa bayanta a hankali yana jera mata sannu cikin wani irin sauti mai kashe jiki. Kasa ɗaukar ta ƙafafuwanta suka yi ba shiri ta zube a sofa tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da kuma nutsuwarta saboda ta samu damar fahimtar abin da ke faruwa a kan idonta. Murya na rawa ta kalli fuskar Dawud da ya ɗauki matarsa zuwa sama ya yi bedroom da ita. Ta kira sunansa bai ko waiwayo ba sai da ya kai ta toilet ya yi mata wanka ya shirya ta cikin kaya marasa nauyi ya kwantar da ita yana sake kwantar mata da hankali. Ganin nutsuwarta na barin jikinta saboda sosai ta firgita da ganin mom har lokacin jikinta rawa yake yi sosai. Sai da ya lallaɓa ta ta ɗan nutsu sannan ya fito gurin mom ya tarar da ita tana kuka har da shashsheka. Sai kuma ya ji jikinsa ya yi sanyi. Tsananin so da ƙaunar mahaifiyarsa tare da tausayinta na taso masa. Ya tsaya yana ƙoƙarin hana kansa sake mata, amma sosai kukanta ke shigarsa. Ya ƙaraso a hankali tare da zama kusa da ita. Ya riƙo hannunta ta juyo da sauri tare da rungume shi ta saki wani sabon kuka tana ƙanƙame shi. Ganin kukan na neman yin yawa ya sa shi ɗago ta yana share mata hawaye ya ce, "Mom, please, kin san bana son koke-koken nan, ya isa haka." Girgiza masa kai ta yi tare da kallonsa, murya a hargitse ta ce, "Son, wace ce wannan da ka kai ɗaki? Na ganta kamar Laila." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ba kwana-kwana kai tsaye ya ce, "Mom, Laila ce, kuma matata ce a yanzu." A rikice ta wanka masa wani gigitaccen mari cikin zaro ido ta ce, "Matar ɗan uwanka ce fa, na shiga uku ni Farha, wannan wani irin masifa ce ta afko min ni da zuri'ata." Tashi yayi idanuwansa jajir ya ce, "Wannan shine babban problem ɗinki mom, ba za ki taɓa tsayawa sauraron uzurin mutum ba, ko yaushe ke kaɗai kike son a saurara. Farko kin raba ni da farin ciki na, kin saka ni auren wadda daga ni har ita a rayuwar mu ta lalace, babu kyakkyawan abun ƙwarai a cikinta. Dan uwana ya auri matar da ba ta son sa, wannan sa take so. Su ma sun yi rayuwar aure mara ma'ana da kunci, ƙarshe ya kusa rasa rayuwarsa. Duk ke ce sila mom. Sannan duk da haka baki saduda ba, kina kiran aure na da disgrace? Anya mom, kina so na kuwa?" Riko shi ta yi da sauri tana hawaye ta ce, "My love, wallahi kai ne farin ciki na. Duk wani farin cikin ka ina son sa. Na gane kuskure na. Kawai na kasa fahimtar abin da nake gani ne a yanzu." Daka mata tsawa ya ce, "Haba mom, Laila matata ce a yanzu. Ba na jin zan iya ɗaukar kiranta da kike da matar wani." Ta kalle shi ta ce, "Ɗan uwan naka ne wani akan mace?" Ya ce, "Mom, Shigowar su Sufiyan shine ya sa shi yin shiru, ya wuce bedroom ɗinsa a ɗan hasale. Ƙurawa Jazz da Sufiyan ido ta yi tare da dafe goshi, ita kam yau tana ganin abubuwan firgitarwa da tsoro tare da ban mamaki. Ganin ta girgiza sosai da ganin su, Sufiyan ya matso tare da zaunar da ita, yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta hanyar karɓar ruwan da Jazz ya miƙo masa ya bata ta sha, ta fara jero ajiyar zuciya. Riko hannayensu ta yi su duka, hawayen farin ciki suka gangaro mata na ganin suna raye, saboda har cikin ranta take ƙaunar su kamar 'ya'yanta, musamman ma Maska. Cikin sanyin murya da shishshekar kuka ta ce wa Sufyan, "Me yasa idanuwansa suka rufe? Ya kasa fahimtar abin da nake son fahimtar da shi." Sufyan ya ce, "Mom, ke ce kika kasa tsayawa ki fahimce shi." A hankali ya faɗa mata komai, nan kunya da sanyin jiki suka hana ta ko motsi, saboda ta san ta cutar da Laila. Sai dai kam za ta koyar da su Sara mugun darasin da ba za su manta da ita ba. Ganin haka Jazz da kansa ya ja kayanta zuwa ɗaya daga cikin bedroom ɗin falon ya kai ta ya ce, "Mom, ki huta kuma ki samu nutsuwa, sai zuwa anjima." Ficewa suka yi daga falon zuwa nasu. Da ƙyar ta yi wanka ta kwanta ta yi shiru cikin tunanin abubuwa, sai ka ce a fim. Sai dai har cikin ranta a yanzu kam ta yi farin ciki kasancewar ɗan nata da wanda yake so. Kuma za ta rufe ido ta tsaya tsayin dakan ganin bai sake rasa ta ba. Sai dai a ce ta yi son kai, amma ba za ta taɓa bari ɗanta ya sake rasa Nur ba, saboda ta gani ta tabbatar ita ce farin cikinsa. Aliya kam gaskiya sai dai ta yi haƙuri, tun da dama ya sake ta, ba su da aure tuntuni. Da daddare kuwa ko da su Dawud suka je suka yi odan dinner, da ƙyar ya lallaɓa Laila ta iya fitowa falo, saboda tsoro da fargaba, saboda gabaki ɗaya hankalinta ya tashi. Gida take tsananin son zuwa, ta fuskanci masifar da ta riga ta afka mata. Suna fitowa ta yi sauran zame hannuwanta daga nasa, ta sunkuyar da kai, idanuwanta na cikowa da hawaye. Kallonta yayi zai jawo ta jikinsa, ta yi saurin dukawa ƙasa, hawayenta na gangarowa. Mom da ke zaune a kan dining ta taso a hankali tare da tayar da ita tsaye, ta rungume ta cikin tsananin ƙaunarta ta ce, "Ki cire damuwa, ina tare da ku insha Allah, komai zai zo da sauƙi da fahimta." Janta ta yi har dining suka ci abinci. Kowa hankali kwance cikin farin ciki, amma ban da ita. Kwata-kwata hankalinta ya riga da ya gama tashi, gida kawai take son zuwa da kuma abin da zai biyo baya. Kasa cin komai ta yi, duk yadda Dawud da su Mom suka yi, amma ta ƙi, ruwa kawai ta sha. Mom har da kanta ta shiga kicin ta dafo mata indomi da ƙwai, amma ta kasa ci. Da suka matsa mata ma kawai sai amai ta yi ta kelayawa, nan hankalinsu ya fara tashi saboda sun san ta riga da ta sa wa kanta damuwa da kuma fargaba. Hakan ya lallaɓa ta suka yi sabon wanka suka kwanta yana shafa bayanta. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke ta, shi ma sama-sama ya yi nasa baccin, saboda jin jikinta da ya yi da zafi sosai, alamar zazzaɓi mai ƙarfi ya shige ta. Da asuba zazzaɓin ya sauka. Haka suka yi sallah, ya jawo ta jikinsa, ya zare mata hijabin da ta yi sallah, ya kalli fuskarta da ta ƙara masa kyau. Ya shafo fuskar zuwa wuyanta har zuwa cikinta, ya sauke numfashi a hankali. Lumshe idanu ta yi a hankali tare da ɗagowa ta kalli fuskarsa, ya sakar mata kasalallen murmushi ƙasa-ƙasa a hankali ya ce, "I love you, my angel." Lumshe ido ta yi saboda yadda zuciyarta ta karɓi zancen. Haɗe fuskokinsu ya yi yana goga hancinsa a hankali. Cikin farin ciki da jin daɗi da kuma sabuwar soyayyarta da kullum ke ƙara shigarsa, musamman a yanzu da yake jin alamar jininsa a tare da ita. Wanka suka yi, ya shirya ta, shi ma ya shirya, saboda tare za su je asibitin, zazzaɓinta ya dawo da kuma jiri da take ji a yanzu. Mamma shiryawa ta yi suka nufi asibitin tare bayan sun yi breakfast, duk da dai har yanzu ba ta iya cin komai saboda sosai take jin rashin sukuni da fargaba. Shi ne ya buɗe mata mota ta shiga ya rufe, sannan ya buɗe wa Mom ita ma ta shiga suka fice, motar su Jazz kuma na bin su a baya. Suna isa kowannensu ofis ya wuce. Tun a reception ake ta kawo gaisuwa saboda Mom da kuma matarsa da kowa ke muradin gani saboda sunanta da ke jikin asibitin. Wani emergency aka kira shi, ya kalli Dr. Divya da ta ƙaraso, ya yi mata bayanin duba masa matarsa da za ta yi, sannan ya wuce da sauri bayan ya yi hugging Mom ɗinsa. Babban ofis ɗin Dr. Divian suka shiga, nan ta kawo Mom ɗin drinks ta koma ta zauna tana kallon Nur da ke zaune a kan kujerar da take duba patient.
Ta fara yi mata tambayoyi cikin sakewar fuska. Sun jima tana duba ta, sannan daga ƙarshe ta yi mata scanning. Cikin tsananin farin ciki mom ke kallon TV, ta kasa rufe bakinta. Dr. Divya kuma na ƙara yi mata bayani cike da taya su murna. Duk inda tashin hankali da firgici yake, Laila ta shiga jin ciki ne a jikinta. Har wani rawa jikin nata yake yi, ta tashi zaune. Mum da ta lura da halin da take ciki ta yi saurin riƙota suka zauna, ta fara ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Amma ina, ta yi nisa sosai, nan take neman rikice mata. Dole sai da suka haɗa da kiran Dawud. Sa'aliya kuwa tunda suka shigo asibitin gabanta ke mugun faɗuwa. Dr. Akil da kansa ya fito ya shigo da su suka nufi ofis ɗinsa. Kamar gizo ta ga giftawar wani kamar Dawud, ta rufe idonta ta buɗe. Ta ga tabbas kamar shi ɗin ne. Ta zame hannuwanta daga cikin Ammi ta nufi inda ta ga ya bi, tana tafiya a hankali saboda rashin ƙwarin jiki. Abba da Dr. Akil tuni suka shiga ofis, Ammi da Nana suka bi ta da sauri. A hanzarce Dawud ya ƙarasa ofis ɗin, suka haɗe a ƙofa shi da Dr. Vivian, inda za ta fita wani emergency call. Fuska cike da farin ciki ta miƙa masa hannu cikin dariya ta ce, "Congratulations doctor, matarka tana ɗauke da juna biyu." Hannu ya miƙa mata cikin tsananin farin ciki ya ce, "Na gode, doctor." Wucewa ta yi tana cewa, "Tun yanzu Angel ɗinka ta fara tsoron haihuwa fa." Wani mummunan jiri ne ya ɗibi Aliya da ke tsaye a bayansa jin abin da doctor ta faɗa wa Dawud. Bude ofis ɗin ya yi ya ga mom na ta faman bata baki, ya san gaban mom za ta ji nauyi. Nan ya jawo hannuwanta yana cewa, "Mom, ɗan ba mu minti 2." Suna fitowa ya jawo ta jikinsa, yana murmushi ya kai fuskarsa dab da tata tare da kamo face ɗinta. Ba su ankara ba da ƙarfi a bayansu suka ji an ce, "Aliya." Aya firgice suka juyo kusan a tare, idanuwanta suka sauka a kan Ammi da Nana da ke ƙoƙarin riƙo Aliyar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood